He's a leader of church.
See, I want you to go like this.
He's a church leader.
I'm going to give you Shahada. I'm going to give you in Arabic, and then I'm going to give you in English. So go like this. Okay,
I want English. One English and then Hausa.
okay, English. All right. So I'm going to give you the Shahada. That is bearing testimony. You bear witness. So you said, I bear witness
I bear witness
that there is no one to be worshipped
There is no one to worship
except the one and only God.
except the one and only God.
And I also bear witness
And I also bear witness
that the messenger Muhammad
that the messenger Muhammad
is a messenger of God.
is a messenger of God.
And then Jesus Christ is also a messenger of God.
Jesus Christ is also a messenger.
Isaiah, Jeremiah, all of them were messengers of God.
Isaiah, Jeremiah, all are messengers of God.
Take them as a messenger of God. So when you said, so I'm going to give you in Arabic.
All messengers of God. Right?
Ashhadu, say Ashhadu an la ilaha illallah wa
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
What else? You want to meet him?
Okay, we will see you. We will see. Wait.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, musulmi da musulmai da wanda ba musulmi, ko in ce musulmi da Kirista, duka na san dai ana bibiyan mu da a wannan kafa. So kwanaki na kawo wani bidiyo da yake nuna wani pastor ya musulunta. So yau ma gashi Allah subhanahu wata'ala ya sake ba da dama ta hanyar Baban Chinedu da suka ji sai gabatar da lecture tare da Sheikh Muhammad Awal a Amerika, wanda yake yawan wa'azi game da abin da ya shafi aƙidin Kiristoci da sauransu. To sai shi ma ya zo ya musulunta. So abin da nake so in mana jawabi a kai shine, ja hankulan mu shine, menene yasa ake samun mafi yawa ake samun malaman Kiristoci, fastoci suke musulunta? Me yasa? A yayin da kuma ba a samun limamai na musulunci su yarda. To na sha faɗan wannan abin a cikin karatu na ce in dai za ka je ka karanci musulunci, za ka karanta Bible ɗinka da zuciya ɗaya. In dai za ka karanta Bible ɗinka da fahimta na ainihi, to ko shakka babu Bible ɗinka zai leading naka to Islam. If you can able to read your Bible, honestly reading your Bible will lead you to Islam. So, idan mutane sun fahimci wannan abin da kyau, to za mu fahimci cewa musulunci ba yau ne ba bakon abu bane a samu wasu wanda suke wanda ba musulmi ba su shigo, ko kuma wanda suke limaman coci ne a yau su fahimci gaskiya su zo su musulunta. Me yasa? Saboda dama ai wannan Bible ɗin da suke karantawa ba wai zallan shi ƙarya bane, akwai gaskiyan da su suke ɓoyewa ko kuma suke tawilinta, sai su wawantar da tunanin mabiyansu. Tun farkon musulunci ma an samu wa'inda suke limamai ne na wasu addinai su zo su karɓi addinin musulunci wajen Annabi Muhammad. Daga cikin irin misalin su akwai Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam babban malamin Yahudawa ne, amma da ya karanta a cikin littafinsu na Old Testament wanda shine At-Taura, ya gano haƙiƙanin gaskiyar musulunci da bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dandanan bai ƙasa a gwiwa ba, ya zo ya fara neman bayyanan Annabi Muhammad. Annabi ya bayyana kuma ya zo iman da manzon Allah, har ya fara ya bayyana mana abin da ya fara ji daga kunnensa daga manzon Allah. Ya ce kalmar da na fara ji daga bakin manzon Allah shine ya ce, ya ku mutane, afshu salama bainakum wa at'imut ta'ama. Ku yaɗa sallama tsakanin ku, ku ciyar da mutane abinci, ku tashi ku yi sallah da daddare alhali mutane suna bacci. Yace wallahi da na kalli fuskan manzon Allah na gane wallahi wannan ba makaryaci bane. Kuma babban limami ne. Kisan shi yana da ɗan tsayi kaɗan.
Wanda da dama daga cikin wasu sun mai inkari daga baya, bayan da sun nuna cewa babban amintacce ne a wajensu, amma da ya zo ya bayyana gaskiyan sai suka fara zaginsa. To ba abin mamaki ba ne yau dan in pastor ya musulunta wani ya ce ƙarya ne, ko kuma su bijire ma, dan na ga wasu suna yada a media wai ƙarya ne, propaganda ce. To in propaganda ne, shekara nawa kenan ake wannan propaganda? Bari in baka wani misali. Akwai wani pastor a Turai yake, sai da ya shekara 40 da wani abu yana ma coci hidima, yana da mabiya. Shi ma sai da ya zo ya musulunta bayan shekara 40 da yi wa coci hidima, yana da mabiya, kuma wannan a Turai ne. Bayan ya gano gaskiyan shi ma ya zo ya musulunta. Sannan daɗin ƙarawa, akwai wani pastor shi ma da ya mafarki na akwai pastor wanda yake South Africa, wanda na taɓa yin program a kan shi, da ya bayyana yadda Allah ya nuna mashi gaskiyan addinin musulunci a cikin baccinsa. Daga ƙarshe ya zo ya musulunta da duk members ɗin cocinsa. To zan gaya maka wata gaskiya wanda zai maka wahalan ɗauka. Shine duk wani pastor da kaga bai musulunci ba, yamma kuɗin da yake nema ne yake samu, source of income nasa ne yake tsoron kar ta lalace, ko kuma bai ma fahimci addinin Kiristancin ba bari ya gane gaskiya. Wannan ita ce gaskiya. Mafi yawancinsu wallahi sun san gaskiya, kuma sun san abin da muke faɗa musu gaskiya ne. Saboda haka dalilin ma da yasa kenan suke tsoron zama da mu. Idan an ce a zo a zauna a tattauna, tsoro suke ji. Sai dai su koma su dinga yaudaran mabiyansu da wasu ƙarerayin maganganu. Abin da zai magana na gaba shine yawan tambayoyin da wasu suke yi kan cewa menene yasa idan wani ya yi ridda ya bar musulunci, ko su da daga cikin dalilan da yasa ba sa ƙaunar musulunci, addinin musulunci yana kashe wanda ya fita daga cikinta. Me yasa musulunci ke zartar da hukuncin kisa? Wato su a wajensu daidai ne kowane irin addini, kowace irin doka ta iya zartar da hukuncin kisa don ta kare manufanta. Amma musulunci in ya zartar da hukuncin kisa don ya kare manufansa, laifi ne. To zan gaya muku dalilai daga ko har 'yan ƙalaƙatan wanda suke shaƙiƙanku ne, domin su ne suke ƙara zugo ku cewa ƙarya ne, babu hukunci, babu hikima ko ba dalilin da ya suke sawa in wani ya yi ridda a yanke mishi hukuncin kisa. Kafin in je zuwa ga Kur'ani, mu leƙa zuwa cikin Bible naku, wanda Old Testament ne, wanda Exodus chapter 22 verse 20, a inda yake yi jawabin cewa whoever sacrifice to any god other than the Lord must be destroyed. Dukkan wani mutum da ya je ya bauta ma wani Allah, ya miƙa wuya wa wani Allah, to wannan mutumi yana zama hukuncin shi hukuncin kisa ne. Yanar ridda ce wannan, hukuncin ridda a Old Testament kisa ne. Ta iya Kirista ya ce ai wannan Old Testament ne, mu New Testament muke amfani da shi. So idan za ka fara suka, sai ka fara suka daga Old Testament ɗin, ka ce to wannan hukuncin da aka yi a Old Testament ƙarya ne, ba daidai ba ne, kuma ta'addanci ne, kafin ka zo ka soki Kur'ani. Idan muka koma kuma cikin Kur'ani, me ya dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu? Dukkan wanda ya shigo musulunci, wato ainihin in ya canza addini ya koma ya ce zai fita daga musuluncin, hukuncinsa kisa ne. To ga daga ciki duba aya da ke cikin Suratul Ali Imran, aya ta 72. Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu. Wasu shashe na Ahlul kitabi suka ce ku yi imani, ku je ku yaudari masu imani, ku ce kun yi imani da abin da aka saukan muku wajahan nahari. Idan kuka je da farkon yini, wakfuru akirahu, ƙarshen yini sai ku yarda ku ce kun fita, kun gane ba gaskiya ba ne. La'allahum yarji'una, saboda mu rikitar da tunanin wasu wawaye daga cikin musulmai su gane cewa addinin ba na gaskiya ba ne, ma'ana dan su yi tunanin kaman addinin ba na gaskiya ba ne. Kaga wannan yana daga cikin dalilan da yasa suke zuwa su shiga musulunci domin su ɓata sunan musulunci, kamar yadda ake samu wasu 'yan ta'adda yau su shiga rigar musulunci, su yi ta'addanci, suna kabbara, suna Allahu Akbar don su ɓata musulunci, domin su samu hujjan diverting tunanin mutane, don an san inda ƙarfin hujja ne, ba wani mahaluki da wata mace ta tsuguna ta haifa da ya isa ya kalubalanci musulunci da hujja wai ya kai labari, sai dai da propaganda da ƙarya da kuma wato ainihin sharri kamar yadda suke a social media. Amma daidai da wannan abin da suke, muna daidai da su. To wannan abin da suke yi, to zan tambayi 'yan Kala Kato, Shakikan Kiristoci da su Kiristocin. Shin wannan abin da mutane suke zuwa wanda a zamanin manzo Allah ne cikin suratul Ali Imran al da 72 daidai ne, kuma wace hukunci ya dace da su? Kamar yadda muka fara cewa dama musulunci ya zo ne da jawabi, hukunce-hukuncen dukkaninsu yana cikin Kur'ani da sunna ne. Daga nan kuma sai aka hukunta cewa to dukkanin wanda ya zamanto cewa ya yi ridda ya bar musulunci, don kar a maida addinin musulunci ya zama addinin wasa. Kamar yadda har yanzu ɗin da ba hukuncin ake ba saboda doka ta ƙasa, ai ana samun masu zuwa su musulunta daga baya su fita ko su zo su tafkafta asa, har ma Kiristoci suna cewa Allah ya sa duk wanda ya musulunta ya muku sata. Saboda me? Suna so su divertin tunanin mutane game da musulunci, ko cewa duk wanda suke zuwa su musulunta ai asalin su ma ba mutanen kirki ba ne a Kirista. To bari in gaya muku, a kaso 100 na masu musulunta, to kaso 99 alhamdulillah suna zama a musulunci kuma musuluncin suke yi. A cikin kaso 1 ne cikin 10 da ke sama su ne ake samun wa'insu ɓata gari su zo su yi sata ko wani abu. Amma kafin ka samu wannan ƙwaya ɗaya, an samu Kiristoci sama da 1000 wanda sun musulunta kuma sun ci gaba. To idan muka duba, ashe hikimar da yasa kenan masu zuwa su zo su musulunta su yi divertin tunanin mutane ko su yi sata ko su ɓata addinin, to yasa aka tsamar da wannan hukuncin. Duk ma wanda yake nufin ya shigo da ya wasa da addinin, to ya san cewa ba addinin da za a yi wasa da shi ba ne. To me yasa musulunci ko ya ɗauki wannan tsatsauran matakin? Saboda ya nuna maka ai ita gaskiya ba a wasa da ita, ƙarya ita ce ake wasa da ita. Yau da musulunci yana tilastawa mutane su yi addini tun farko, da sai ce dole sai ka shiga. Amma da Allah ya tashi sai ce tun farko wala la ikraha fid din, ba dole sai ka shigo ba, ka yi addinin ka, lakum dinukum waliya din, amma fa in ka shigo to ba fita. To kuma me yasa ku kuke damuwa din in ba dan kuna shigo ku kuna so ku shigo din ku yi da fatin tunanin mutane ba? Dan duk wanda ya shigo yana so ya da fatin tunanin mutane, to kafin ma tukunna ya soki musulunci kan wannan kadiya cewa annabi ya ce wanda ya canza addini ya yi ridda ku kashe shi, ai ba direct ake kishin ba, yana da ka'ida. Ai yanzu ka ce ka yarda ba zuwa za a kama ka a kashe ba, sai an kira ka an ce wane me ya faru da kai, me yasa ka yarda, me yasa ka bar musulunci? Sai an tambaye ka, a'a baka gane wani abu ba ne, in baka gane ba ne sai ka ma jawabi. Duka wayannan abubuwan sai an ɗauki kwana 3 ko sama da haka ana maka jawabi. Idan an gane san rai ne, to shikenan sai dokar musulunci aiki akan ka, kuma gwamnati za ta yi wannan aikin na musulunci. Dama mun san gwamnatin kafirci ba za ta yi ba, ko gwamnatin demokradiyya ba za ta yi wannan hukuncin ba. To amma muna gaya muku a hukunce a musulunci ne, ko da ba a zarta ba, amma haka yake a cikin musulunci. Duk wata gwamnatin musulunci za ta zartar da wannan dokan, kamar yadda yake a Old Testament Exodus chapter 20, 22 verse 20. Kaga ya tabbatar da cewa dukkan wanda ya bauta ma wannan Allah ba Allah ba ya fita musulunci, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Kafin ka soki Qur'ani ko musulunci, soki Old Testament tukunna kafin a kai ga wannan matakin. Muna yi wa Baban Chinedu fatan alkhairi da sauran bayan Allah da suka jajirce da Sheikh Muhammad Awal.